آله وصحبه أجمعين. أما بعد, ci gaba da darasin da muke gabatarwa daga cikin yabo da kuma tarihi da sira ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga cikin wannan littafi ko kasida mai albarka mai suna Nurul Basar fi madhi sayyidil bashar sallallahu alaihi wa sallam, nazmin maulana sahibul faidati Tijaniya Sheikh Ibrahim Niyas radiyallahu anhu. Za mu tashi a babul Isra, babin da yake magana akan Isra'i. ثم ليل الإسراء فيه ترقى ببراك فحاز أصفى المثال, واتل في شأنه دنا فتدلى ليس فوق المكان فافعل المقال, مستهيل في الله عين وكيف وزمان عمري وأي استعال, ليس يدري كنه القديم حديث واجب كالوجود كل الكمال, ثم هذا النهلان عند مليك ذي جلال فرد وذي إفضال, ثم وافى قبل الصباح إمام بحديث أباه آل الضلال, كذبوا والأتيق سمي صديقا بتصديقه لخير الرجال. Wannan haka yake Isra'i. Thumma lailal Isra'i, sannan daren da aka yi Isra'i, tafiyar daren nan, fihi a cikin Isra'i taraqqa, manzon Allah ya hawa bi burakin da wani taguwa ko wani dabba da ake ce masa burak. Wato Isra'i da Miraji yana da wani irin daɗi da karsashi a jiki, saboda za ka ji abin da kowane ɗan iska ya san ba zai iya yin wannan ba. Har masu cewa annabin daidai yake da kowa sun san ba za su iya wannan abu ba, sai dai kawai ka ce baka yadda ba. Suka ce ai da ruhi aka yi, aka ce arhaba ala gafarta malamai, subhanallazi asra bi abdihi, da ya ce bawansa, kana cewa bi ruhi, ya ce bi ruhi. Subhanallazi asra bi ruhihi laylan min al-masjid al-haram, amma ce bi abdihi. Akwai yadda za a ce kalmar abdu ta tabbata ba tare da an haɗu da ruhu da sanu ba? Ai mana, amma saboda bambanci, ai wato shi yasa nake jin daɗi in ana Isra'i da Miraji, saboda uban kowa sai ne ya shiru. A to ai kuma nan wajen an ƙyale mu mai kayansa, ba dabarar da za a je. Ai mana, bi burakin da buraka ya je, fa haza asfal misali, manzo Allah a nan ne ya samu ya rabauta ya fifita da asfal misali, mafi tataccen saduwa, sallallahu alaihi wasallam. Watlu fi sha'anihi, in kaga dama ka karanta a cikin sha'anin sa ne da na fata dalla da Allah ya faɗa a suratu wan najmi, thumma dana fata dalla, in kaga dama karanta. Laysa qurbal makani, qurbul makani ba kusanci ba ne irin na bagire. Ya mana fafham maqali, ka fahimci zance na. Haka Shehu ya magana akai. Allah ya sa kun gane zancen. A'a. Mustahilun fillahi, shi kan a wajen Allah mustahilun, ai korarren abu ne. Ai da aka yi Isra'i da Miraji mahaɗa ce shi Isra'i da Miraji. Mu haɗu da kai a waje kaza. Eh, kun gane abin ai ko? An yi tafiyar dare sai aka haɗu a waje kaza. Amma korarren abu ne a wajen Allah, ainun ina wa kaifun da kaifiya, ainiya da kaifiya, korarren abu ne a wajen Allah. Wa zamanin, haka zamani korarre ne a wajen Allah. Amri ya ce kuma na rantse da rayuwata wallahi zancen nan haka yake. Wa ayyusti hali ya ce a kurewar korewa ma abin da ba zai taɓa yiwuwa ba ne. Saboda haka a ce can wajen aka je, a can din ai ba can ne yake ba, ko kuwa ko ka can yake ne, can din yake, amma ba can yake ba, ba can ya tare ba. Saboda haka a haɗu ne a waje kaza, kawai shi kenan magana ta ƙare. Yana dai ta ƙara ce maka fa makari ni ne ka gane zancen nan ba. Ba haka ba ka je su saka a ɗaki. Laisa yadrikun hal qadim, ya ce ai ba wanda ya san haƙiƙanin qadimi da dadde, haƙiƙanin kaifiyarsa, kunhinsa, wa ya sani? Akwai hadisin wane ne zai kasa gane wannan? Bayan da yasa hadisin sabon abu, fararren abu, laisa yadrikun hal qadimi, fararren abu ya za ya san haƙiƙanin qadimi? Ba zai sani ba. Kuma ɗin ku duk ba fararrun ba ne, ba za ku gane na?
Ina kuka sa naku ne? Ya naku ya sa? A ai ban ji ba, mutum ɗaya ya ja. Eh. To shi kuma haka da ya sa. Bai sa muku wannan din ba kenan. To ni nawa sai sa laysa yadri kun hal qadimi hadithun. Eh, wajibun kal wujudi kullal kamali, kai ma naka aka sa. Eh, wajibun kal wujudi kullul kamali. Laysa yadri na kama haka yasa? Aha. To yanzu mun samu nuska mai guda biyu. Ɗaya mai tan zaka ce kai ma naka haka ya ce. Yawwa, to ku bani wannan shi ma mu karanta shi. Laysa yadri, laysa yurwi, ko laysa yurwi yasa. Laysa yurwi qalbil muhibbi siwa ta'firi khaddin. Laysa yurwi qalba ya kamata a faɗa a dirabi. Eh, laysa yurwi ba abun da zai ƙosar daga irwa ne na ƙosarwa, amma ta kishirwa ba ta ƙosarwar abinci ba. Laysa yurwi ba abun da zai ƙosar da qalba, ba kalbi ba, shi ma ku gyara shi saboda irab din baitin in ka ce kalbi ba zai ba da ma'ana ba. Eh, ba abun da zai ƙosar da kishirwar qalbal muhibbi, zuciyar mai so, siwata afiri haddin, in ba ya je ya durmuza kundukukinsa ba, fi turbikal muta'ali, a cikin wannan turbayar taka almuta'ali ya kai maɗaukaki sayyidina rasulullahi. Wato zuciyar wannan masoyin tana cikin wata irin kishirwar da ba abun da zai yi maganinta in ba ya je ya goga kuncinsa a inda ka taka takalminka ba, ya maɗaukaki sallallahu alaihi wasallam. To ita ma kaga wannan ko ai kaga baitin yana da nauyi sosai a ma'auni. Eh, nan shi kuma wannan namu wanda yasa ya ce laisa yadri kun alqadimi hadithu, duk wani fararren abu to ba zai san haƙiƙanin a kunhi da ainihin haƙiƙar kadimi da ɗanɗan abu ba. Saboda haka wannan wajibun, abun da yake wajibi ne, kal wujudi kullun, wajibun kullul kamali, dukkanin kamala baki ɗaya wajibi ce ga Allah madaukakin sarki, kal wujudi kamar yadda yake wajen abin da yake samun mansa, kamar yadda ke samun mansa shi ma wajibi ne. Ai wajibul wujudi, wai wajibul wujudi Allah madaukakin sarki shine wajibul wujudi. Kuma haka kullul kamali kuma wajibul kamali ne. Babu yadda za a yi, akwai wanda zai ce ai ni na san Allah tun kafin bai zama Allahnta ba. Ko akwai wanda zai ce na san Allah tun kafin ya kasaita. Babu. To da haka haka yake. Allah ɗaukakarsa wajiba ce, samuwarsa wajibi ce, kamalarsa wajiba ce. Ba wani abu wanda za a ce da Allah bai kai wannan abun ba, babu shi. Eh, wannan kuma ko tauhidin yan kan titi haka sun yarda da wannan. Eh, mutum ya ce bai yarda ba kuma. Summa hadha nu'lana, haka yasa naku, summa hadha nu'lana inda malikin. Sannan sai Allah, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haza ya samu an-nu'la kyauta. An-nu'lan ɗin nan kyautar da aka yi wa mutum akan daɗin rai ba tare da ya nema ba. Wa atun nisaa saduqatihinna an-nu'lan, kyautar da aka baka free, zai rai mai daɗi, aka yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam inda malikin, a wajen mamallaki Allah madaukakin sarki, zi Jalalain, ma'abucin girma da kasaita, fardin makaɗaici guda ɗaya tilo, wa zi ifdali, ma'abucin fifici Allah madaukakin sarki. Sun mawafa, sannan manzo Allah ya dawo gida kamar sabahi, kafin gari ya waye. Ai wana kaji fa tafiyar milamilai, tafiyar dubunnan shekaru, tafiyar miliyoyin shekaru, amma tafiyar irin tafiyar haske. Eh, dama ana cewa wai tafiyar da haske zai yi a cikin sakan ɗaya tafiyar miliyoyin shekaru ne. Akwai waɗansu bayan Allah wanda suka lissafa wannan abu. Likita, kun kirdige mana tafiyar hasken nan da Allah. Yau wato professor, ya ake cewa? Wallahi ya shekara ɗaya da haske zai yi. Aha. Ya kai kwatankwacin shekaru miliyan nawa na shekaru ne masu mugun yawa. Shekara ɗayan tafiyar haske Ba ƙaramin miliyoyin milamilan shekaru take ɗauka akan wannan abu, saboda nurun ne. Qad ja'akum min Allahi nurun. Yayi wannan tafiyar ya je ya gama ya dawo kafin gari ya waye. Waƙa ya dawo garin su qabla sabahi, kafin gari ya waye. Imami shugabana kenan ba. Miliyan to kaji triliyan 10. 9.46 kilo 3 61 trillion, trillion 9.46 na kilometers, na kilometers fa trillion. To irin wannan tafiyar sai yayi. Ina tunanin wato ko da akwai samman da suka wuce bakwai fa in ga maka wallahi zai je ya dawo kafin gari. Ai aikin wato a hannun makwara ne, ƙwararru ake cewa. To aiki ne hannun Allah, hannun masu aiki, Allah ne yake yi da masoyinsa. Aha. Kuma wani abin da nake ga maka, wata shakhsiyya ba ta manzon Allah ba ba ta iya ɗaukan wannan abun ba. To akwai wacce ta ɗauka kafin sa, kuma da aka yi ba an ƙara, yaushe zai ƙara? Sai haƙuri kenan. Wallahi ya dawo kafin gari ya waye. Bi hadisin ya zo da zance a babu wa dalali, ba abu ta fata suka ce ba su yadda ba. Ha, to ai wa in yarau ayatan yuridu wa yaqulu sirrun mustamir, ai dama wannan. Kazzabu, suka karyata shi. Wal atiqu sayyidina Abubakar Siddiq summiya Siddiq, ya ce kaga ta nan fa aka sa masa Siddiqi. Aka haɗu da shi a gari suka ce kai Abubakar, ka ji labarin da ɗan da abokin kake ba da labari? Sai ce cewa wai cikin daren nan wai ya je Baitul Maqdis. Duk har fa sai da fa suka yi wa manzo Allah yar kure, suka ce in ka taɓa zuwa Baitul Maqdis sifanta mana shi. Yace to ina waɗanda suka taɓa zuwa? Aka ce ga su. Ya rinka sifa yana faɗa, har ma ana cewa sayyidina Jibrilu alaihi salam ne ya ɗauka mar hoton, ya ɗauko masa, ya ce ga su, ya jingina masa, ya rinka sifantawa, ya ce sai a bi ta waje kaza, sai wannan ya kalli wannan, sai wannan ya kalli wannan, sai a bi ta waje kaza, sai wannan ya kalli wannan, sai wannan ya kalli wannan, sai a bi ta waje kaza, akwai ƙofa ta kaza, akwai ƙofa ta kaza. Yace kai ina ma cikin tafiya na haɗu da ayarinku sun kauce hanya, na cewa mutumin da yake jagoran ayarin ba dubu uban tafiyar, da ka bi ta hanya kaza za ka samu hanya. Ya ji wannan abun a matsayin hatifi. Ya ce saboda haka ina kyautata zaton mutumin da yake tsala'i na jama'a, wato ‘yan gaba-gaban ayarin, za su fito garin nan daidai lokacin hudowar rana. Wani ya ce zancen banza, ga ranar ta hudo. Ɗayan kuma ya ce ai ga su kuma sun fito. Eh, ga abin da ke wannan fa, har wannan ba har sai da aka yi haka ba. Duk abin da ya sifanta din waɗanda suka gani suka ga cewa haka ne. Yace kuma ma zai fito daidai lokacin hudowar rana. Wani yayi wobi ya ce a wannan zancen banza kake, ga ranar ta hudo. Yana gama faɗa wani ya ce ai ga kuma wani nan ga sun fito. Amma duk da haka aka ce ƙarya ne. Inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Suka ce sai na ya ce ya je, ya ce yo ai ni ba wannan ba. Sai na Abubakar ya ce ko cewa ya je sama, ni na yadda ya ce ya je saman dama ai. Ina baka bakon labari ne. Ya ce a na riga gaskiyar ya tanada, gaskatawar ya tanada. Tun kafin abun gaskatawar ya zo. Saboda haka yana da gaskiyar gaskatawar sa standard. Sai na Abubakar ya ce ai ni na yadda, ko cewa ya je sama na yadda. Ya ce ya ce ya ma je sama. Ya zo na yadda. Ya ce an sa masa suna Siddiqa ne bi tasdiqihi, saboda gaskatawar da ya yi da khairul rijali, ga fiyayyen mazaje wanda Allah ya kirkira, shine sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Assalatu wassalamu alayka ya sayyidi ya Rasulullah. Assalatu wassalamu alayka ya sayyidi ya Rasulullah. Assalatu wassalamu alayka ya sayyidi ya Rasulullah. Ashhadu annaka qad ballagta.